Sarkin Kano Muhammad Rumfa, wanda ya yi mulki daga shekarar 1463 zuwa 1499. Sarki Muhammad Rumfa, wanda shi ne ya gaji mahaifinsa Sarki Yakubu, malamin tarihi Falma ya ce, sunan mahaifiyarsa Fatsima Birana, wacce ake gani kamar daga garin Borno take, amma wasu masana tarihi sun tafi akan cewa Fatima sunanta, kuma ita mutuniyar ƙasar Rano ce. A lokacin Sarki Muhammad Rumfa ne aka sami kwararowar baƙi daga ƙasashen Larabawa irin su Shehu Abdulkarim Almagili Altilmisani da Imamu Suyuti da kuma Sheikh Abdulrahman Zaiti, wanda ya zauna a unguwar Zaitawa ya koyar a nan. Nasarorin da Muhammad Rumfa ya yi a lokacin mulkinsa. Sarki Muhammad Rumfa shi ne wanda ya gina gidan Makama. Ya kuma faɗaɗa birnin Kano daga ƙofar Dagaci daura da Fage har zuwa ƙofar Mata. Ya faɗaɗa daga ƙofar Gyartawasa, wacce ake kira da ƙofar Nasarawa a yanzu, har zuwa ƙofar Kewaye, wacce ake kira da ƙofar Ɗan Agundi. Da ƙofar Kansakali, wacce ake kiranta da ƙofar Jaruman Bayi, a inda a nan ne aka kammala ginin ganuwar Badala. Sannan shi ne wanda ya gina sabon gidan sarki na yanzu, wanda har yanzu ake kiran gidan da Gidan Rumfa, inda ya mayar da gidan Makama wurin tattaunawa da batutuwan mulki. Tsarin da Muhammad Rumfa ya yi na ƙofofin gidan sarauta sun haɗa da ƙofar fada tana gaba, sai ƙofar kudu wacce take kallon kudanci, a yanzu haka daura da sakatariyar ƙaramar hukumar birni, sai ƙofar bai, wato ƙofar bayi, wacce bawa baya bi ta cikinta sai dai ɗa. Sarki Muhammad Rumfa ya yi ƙoƙari wajen kafa kasuwar Kurmi, wanda ya ƙara ba wa baƙin ƙasashen waje damar shigowa Kano domin kasuwanci. Sannan a lokacinsa ne ya samar da Sarkin Fawa da Sarkin Kasuwa. A lokacinsa ne ya fara kulle, wato killace mata a gida, a inda yake da bayi masu tarin yawan gaske. Ya yi haka ne don faɗaɗa zuri'a. Sarki Rumfa shi ne wanda ya assasa hawan sallah, wato bikin sallah wanda ake yi na hawa dokuna da nishaɗi da kaɗe-kaɗe domin musulmai su yi farin ciki a wannan rana. A lokacin da Shehi Magili ya zo Kano a yawon da yake yi na da'awa, yana tafe ne tare da mutane 10, kamar inda Malam MG Smith ya rubuta a littafinsa da kuma tarin littattafai na addinin Musulunci. Sarki Rumfa ya ji daɗin zuwansa, a inda ya yi tattaki har zuwa Fanisau, inda Magili ya sauka. Ya shigo da shi zuwa cikin garin Kano, ya ba su gidajen zama da kayayyaki da bayi. A bisa umarnin Shehi Magili, Sarki Rumfa ya sare bishiyar Cibiri, wacce take tsohuwar bishiya ce ta tarihi tun lokacin Barbushe, sannan aka gina babban masallacin Kano, aka kuma fara yi wa masallaci hasumiya. Sarki Rumfa ya nemi Shehi Magili da ya ba shi rubutaccen tsarin tafiyar da mulki mai suna Obligation of Princes, An Essay on Muslim Kingship, wanda har wa yau da shi ne sarakuna ke tafiyar da tsarin mulki a ƙasar Hausa. A lokacin da Shehi Magili zai tafi, ya bar 'ya'yansa uku, wanda babbansu ake kiransa da Malam Isa Sidi Fari. Ya gargaɗe su da su ci gaba da wa'azi da ba wa masu mulki shawara. Masana tarihi sun tafi akan cewa Sarki Rumfa ya yi nasara ne saboda shawarwarin da ya rinƙa samu daga Sarkin Borno da kuma karɓar masana baƙi da ya rinƙa yi a mulkinsa, inda wasu suka ce ya yi nasara ne saboda shawarwarin su Shehi Magili da Shehi Suyuti da ya ringa karɓa. Sarki Rumfa ya yi yaƙi da Sarki Maje Ibrahim, wanda ya yi mulki daga 1494 zuwa 1520 na ƙasar Katsina. Imamu Suyuti ya taɓa rubutu a kan Abdullahi Muhammad bin Yaƙub, wanda masana tarihi suka ce ba kowa ba ne sai Sarki Muhammad Yakubu Rumfa, wanda tarihi ya nuna cewa Imamu Suyuti shi ma ya halarci Kano a lokacin Sarki Rumfa. Ko da Shehi Magili ya koma wurin Sarkin Songhai Askiya Muhammad, ya ba shi labarin arzikin da Kano ke da shi da kuma ci gaban da tsarin shugabanci. A sannan Kano ta sami damar haɗa kafaɗa da manyan masarautu irin su Kanem Borno, Songhai da Gobir. Gaskiyar Alƙalami Multimedia.